Sukan yi murna, sukan yi farin ciki, sukan ji daɗi cewa ga wani lokaci da Allah ya ware domin ya buɗe wa bayinsa su samu rahama, su samu afuwa, su samu jin ƙai, su samu gafara, su samu ‘yanci daga wuta. Wannan wata na Ramadan da muke kusa da shigansa, wata ne da ya ƙunshi abubuwa da yawa na alkhairi da za a aikata a ciki da kuma sakamako da za a samu na alkhairi masu tarin yawa. Manya-manyan abubuwan da aka fi aikatawa a cikin watan Ramadana abubuwa ne guda takwas. Sannan fa'idodin da ake samu daga wannan wata sun kai fa'idodi manya guda biyar. Abu na farko da ake yi a cikin wannan wata na Ramadana mai gabatowa shine yin azumin watan Ramadana. Wannan azumi da ake yi na watan Ramadana, wato babban daraja ake samu a gurin Allah, ƙima ake samu a gurin Allah, daraja ake samu a gurin Allah, gafara ake samu a gurin Allah, ‘yanci ake samu daga wuta da kuma alkawarin shiga aljanna. Shi sa wani hadisi ya zo, Annabi alaihi salatu wassalam yana da mimbari mai ƙafa uku, wanda wani bawa da ake kira Maimun ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan mimbari, wanda kafinsa idan zai yi huɗuba yana hawa kan kututturen dabino. Sai wannan wato shi bawa Maimun yana da wata uwar gida, sai ta ce masa, tun da ka iya ƙira, ka je ka ƙirawa Annabi sallallahu alaihi wasallama mimbari, saboda idan ya hau kan kututturen dabino sai ya nemi abin da zai riƙe, saboda babu mariƙi a jikinsa. Sai wannan bawa ya je saro itace a dawa, ya zo ya ƙerawa Annabi alaihi salatu wassalamu mimbari. Bayan yawa Annabi alaihi salatu wassalam mimbari, da Juma'a ta zagayo sai aka ɗauke wannan kututturen dabino aka mai da shi gefe, aka sa mimbari a gurin. An ɗauke kututturen dabino an mai da shi gefe an ajiye, sai aka dinga jin kututturen dabinon yana kuka. Aka dinga jin kuka kamar na jariri, ya cika masallaci, ya cika unguwa, ya cika gari. Sai aka fahimci wannan kuka yana fitowa ne daga jikin wannan kututturen dabino. Ashe shi wannan kututturen dabino da aka sare aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake hawa kai yake wa'azi, ashe shi ma daɗi yake ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana taka shi da ƙafarsa mai albarka yana yin wa'azi. To lokacin da aka ɗauke shi aka musanya da mimbari, shine Allah ta'ala ya ƙaddara ma wannan kututturen dabino ya yi kuka domin ya nuna kishinsa da ƙaunarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sahabban da suka halarci sallar Juma'a a wannan rana suke gaya mana wannan kuka na dabino ko kututturen dabino ya cika wannan masallaci, kowa da ya zo Juma'a sai da ya ji wannan kukan. Sai da Annabi alaihi salatu wassalam ya sauko daga kan mimbari, ya je jikin kututturen dabinon nan, ya rungume shi kamar yana lallashinsa. Sai aka ji sautin yana komawa yana raguwa kamar dai jariri yana kuka a ce ana jijjiga shi ana lallashinsa. Sai aka ji yayi ɗif, kukan ya ɗauke. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya hau wannan mimbari. To wata ran zai hau, ya taka kafa ɗaya sai ya tsaya ya ce amin. Sai ya taka kafa ta biyu sai ya tsaya ya ce amin. Sai ya taka kafa ta uku sai ya ce amin, sannan sai ya zauna. Da aka kare huɗuba sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, muna da tambaya. Dama kuma a nan ake kwasa ilimin, ga jami'a gaba ɗaya tana tafiya da kafarta. Suka ce, ya Rasulallah, ka yi wani abin da mu taɓa gani ka yi ba. Ka ce amin, amin, amin kowanne taku ɗaya. Sai ce, ai Jibrilu ne ya zo daga sama ya tare ni, ya ce zan yi addu'a ka ce amin, zan kuma yin addu'a ka ce amin, zan kuma yin addu'a ka ce amin. Sai ce, to yi addu'a ka ta farko ina ji. Sai ce, ya Allah, duk mutumin da yake da iyaye, uwa da uba, ko uba ko uwa, suka tsufa a hannunsa, ya kasa haƙuri da su, ya kasa kyautata musu, ya kasa kula da su, ya kasa ɗaukan nauyinsu, ya kasa haƙuri da faɗansu, da tsufansu, da rashin lafiyansu, da rikicewar tsufansu, ya kasa haƙuri da su har bai kyautata musu, sun masa addu'ar samun gafara ba, idan ya je lahira Allah ka saka shi a wuta a can ƙurya. Sai Annabi ya ce, ka ce amin. Jibril ya ce wa Annabi, ce ne amin. Sai Annabi ya ce amin. Sai taka kafa ta biyu ya ce, ya Allah, duk Duk mutumin da Ramadana ya zo, da duk ƙofofin nan da Allah yake buɗewa na samun gafara, na samun afuwa, na jin ƙai, na albarka, har Ramadana ya wuce shi bai yi wani aiki da za a yi masa gafara ba, to in ya zo lahira, Allah ka saka shi wuta kuma ka kai shi can ƙasa. Yace ka ce amin. Yace amin. Na uku yace, ya Allah, duk mutumin da ya ji an ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi rowar yi masa salati, yana ji an ambaci sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya kasa masa salati, Allah an ka kai shi wuta ka kai shi can ƙasa. Sai ce ka ce amin, sai ce amin. To girman abin shine Jibrili ne mai yin addu'a, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama mai cewa amin. Ina kake jin wannan addu'a za ta dire? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce amin. Mala'ika Jibrilu, a duk mala'iku ba ka masa, a duk halitta Allah ba kama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, yayi addu'a ya ce amin. Ai ka san waɗanda suka shiga bala'in ƙin yin waɗannan abubuwan guda uku sun shiga uku, sun lalace. Da haka wanda muka ɗauka na Ramadan. Bisa an ce an buɗe mana ƙofofi guda takwas a watan Ramadana, wanda dukkansu hanyoyi ne na samun gafara. Na farko shi kansa azumin. Wannan azumi da muke yi guda 29 ko 30, kowane azumi ƙwaya ɗaya idan Allah ya karɓa, to zai nisanta ka daga wuta, zai buɗe maka ƙofa aljanna. Sannan zai baka lada, zai nisanta ka da wuta kamar tsawon shekara 70 da inda wuta take da inda kake. Sannan gufira lahu ma taqaddama min zambihi, za a gafarta maka abin da ya wuce na zunubinka. Kai ko bakinka ne ya bashi, wannan bashin da ke fita daga bakinka ya fi almiski kamshi a wajen Allah subhanahu wataala. As-sawmu junnatun, garkuwa ne minan nari. To da haka kun ga kenan a tsaya a inganta azumi, a san hukunce hukuncensa da ladubansa, a kiyaye abin da ke lalata shi ko ya tauye shi ko kuma ya kwashe ladansa ko kuma ya lalace. Mutum ya koyi ilimin ya ake yin azumi tun daga ketowa alfijir zuwa faduwar rana. Abin duk da aka ce mutum ya nisanta na kalle-kalle da idansa, na jiye-jiye da kunnensa, na shaƙe-shaƙe da hancinsa, na faɗe-faɗe da bakinsa, na taɓe-taɓe da hannunsa, na tunani-tunani a ransa, mutum ya ƙoƙari ya nisanta kansa. Domin ku kun san azumi jarrabawa ne. Abin da ya halatta fa aka ce a bari, ba ma wanda ya haramta ba. Ci da sha da kwanciya da iyali, wanda ya halatta a wajen Ramadana ko a daren Ramadana, amma saboda Allah ya jarraba ka yace aje iyalanka, aje abincinka, aje abin shanka daga keto alfijir zuwa faduwar rana, ko a ɓoye ko a fili kaka ci. Saboda Allah yana gwada imaninka ne, domin ka shiga ɗaki an saka maka malmalar tuwo, ka cinye ta, ka share bakinka, ka fito kana wash, yau ana shan wahala, wa zai gane in ba Allah ba? Ashe kaga azumi gwaji ne na imanin mutum, wanda in baya yi ba wanda ya sani sai Allah. Saboda haka a ƙoƙari a inganta azumin nan, a kyautata shi, a yi shi yadda Allah ta'ala ya ce, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Abu na biyu da ake samun gafara da shi a Ramadana shine sallah, qiyamul laili, tahajjudi, asham, shafi'i da wutiri da sauran nafilfili, wanda hadisin Ummu Salama ya zo, duk mutumin da ya kiyaye raka'a 12 kullum baya fashi, Allah zai buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas, ya ce zaɓi ta inda kake so ka shiga. Ka yi raka'a huɗu kafin azahar, bi bayan azahar, bi bayan magariba, bi bayan isha, bi kafin asuba. Sannan kuma kai sallah, kai shafi'i da wutiri raka'a uku, sannan kuma ka yi wato asham raka'a 10. Ko mutum yana da dama ya sallar duha, tana farawa daga 2 zuwa 4 zuwa 6 zuwa 8, kai har ma raka'a 12. An ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi raka'a 12 da rana. Wasu sun ce sallar duha ce, wasu sun ce ramuwa ce ta sallar dare. To kun ga ashe kenan yawaita sallah a cikin watan Ramadana da halattar jam'i, kakka bari salloli su dinga kubuce maka a jam'i. Wannan yana cikin abin da ake samun gafarar Allah da jin kansa da afuwarsa da rahamarsa a cikin Ramadana. Sannan na uku, abin da ake samun gafara da shi a Ramadana shine karatun Alƙur'ani da halattar majalisi inda ake tafsiri. Ka ji me Allah ya ce a yi, ka tashi ka yi, ka ji me Allah ya ce a bari domin ka bari. Kuma ka dinga sauraron Alƙur'ani, a rage sauraron waƙoƙi, a rage kallon fina-finai, a rage abubuwa da yawa da ba su da lada. Ko da ma a ce abin da ba lada ba alhaki ne, a bar shi, balle kuma abin da an kalle shi alhaki ake kallo.
Hotunan batsa, kallon mata, sauraron waƙoƙi masu tada sha'awa, zaman banza, karta, ludo, caca da duk wani ɓata lokaci a majalisi, kamar yadda gurin ya zama gurin sauraron Alƙur'ani. Yanzu Allah ya kawo mana sauƙi, ga application nan kala-kala, za ka iya downloading ɗin duk wani malami da kake so a duniya kake jin daɗin karatunsa. In ka shiga za ka samu application na karatunsa tun daga Suratul Fatiha zuwa Suratul Nasi. Sannan kuma ga tafsirai nan ana yi a rediyo, ana yi a talabishin, ana yi a kan social media, ana sakawa. Duk inda ka duba ga majalisi nan daban-daban, unguwarku ko ina ana tafsiri. To kaga kenan wata ne na Alƙur'ani, na sauraron Alƙur'ani, na karatun Alƙur'ani, na jin daɗin bibiyan Alƙur'ani, wanda shine abu na uku. Ya ce iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Ku yawaita karatun Qur'ani domin Qur'ani zai zo ranar alkiyama yana ceton masu karatunsa. Abu na huɗu da ake samun gafara da shi da ciyarwa. Idan Allah ya baka dama, ko kunu ka dinga yi ko ƙosai, in kana da hali ka tanadi buhu 3 ko buhu 4 ko 5, ka samu ana yin kunu a gidanka, ana ɗaɗɗaurewa a leda, a dinga yin ƙosai ana ɗaurawa a leda, ƙosai 5, kunu kofi 1, a fito waje. Wannan da kake ganin wannan ɗan kaɗan ɗin, shi wani wallahi yayi azumin ma bai san da zai sahur ba, wani bai san da zai buɗe baki ba. Kakkare na abin da zaka ba wani, ka ba wani ƙosai da kunu, ka ba wani dabino, ko ruwan sanyi ne, ko lamurje, ko da a ce ainihin kunun zaƙi ne, a ce mutum ya fito da shi, ko soɓo ko dabino ne, ka zo da shi masallaci. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku kiyayi wuta ko da tsagin dabino. Ko tsagin dabino ne ka kiyayi wuta da shi, ma'ana ka kiyayi Allah ya saka ka a wuta ko ta hanyar sadaka ne da tsagin dabino. Wasu na da hali da za su wato bayar da tallafi na kullum a yi abincin mutum 1000, kuma suna da hali kullum su ciyar da mutum 1000. Kaga ka ci da mutum 30,000 a Ramadana kenan. Yanzu wannan in Allah ya rubuta maka kayi azumin ka 30 ko 29, sannan ka ciyar da mutum 30,000, Allah ya baka ladan azumin mutum 30,000. Da Allah wannan ya kake sa rai? Saboda haka masu hali, masu iko su buɗe wa kansu ƙofa ta ciyarwa da sadaka, ka ba da ɗanye, ka ba da dafaffe, kai ko ba za ka iya bayarwa ba, in kana siyarwa to ka yi ragi. Ka ce Ramadan promo, Ramadan sauƙi, Ramadana ya zo, ina sai da shinkafa buhu akan 2,000, 20,000 ko 30, amma saboda Ramadana na mai da shi 25,000. Yanzu amma wani mugun yana nan ya ɓoye shuga, ya ɓoye ganyen shayi, ya ɓoye gero, wai yana jira ya ci zahama ta Ramadana. Yana so a shiga wahala a Ramadana domin ya tada geransa, ya tada shinkafarsa. Shi ana neman gafara, shi yana neman kuɗi. Wadda kuɗin da ka nema a wata 11 bai ishe ka ba, sai ka shiga watan Allah ka takura wa bayan Allah don ka ƙara samun kuɗi. Ina maganan arrahimuna yarhamuhumur Rahman? Ina hadisin da ya ce masu sauƙi Allah zai musu sauƙi? Kai ma fa kana da laifuffuka, kana da kurakurai, za ka tsaya gaban Allah zai maka hisabi, kana son ya maka sauƙi, ya yafe maka, kai kuma ka ƙi ka yafe wa bayan Allah ka tausasa musu. So da haka a yi ƙoƙari a yi ciyarwa, wannan shine abu na huɗu da ake samun gafara da shi a cikin watan Ramadana. Abu na biyar shine yawan addu'a. Ramadana yana da lokuta guda 90 da ake yin addu'a a cikinsu, kuma duk addu'a ba a dawowa da ita. Kana da lokacin sahur guda 30. Duk lokacin sahur ɗin nan kai addu'a ba a dawowa da ita. Kana da lokacin buɗe baki guda 30. Duk lokacin buɗe bakin nan ba a mai da addu'a. Kana da tsakan yin azumi, kana cikin yin azumi bakinka bai ci komai ɗin nan ba, bai sha komai ba, in kai addu'a Allah ba ya maido da ita. To waɗannan lokuta guda 30 sau uku lokuta ne da zaka mai da hankali. Bayan sauran lokuta ga su nan buɗe, amma waɗannan na musamman ne. Kai amfani da Ramadana. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awata da'i iza da'an. Mu yi amfani da wannan lokuta mu wa kanmu addu'a mai kyau, mu jawo kanmu alkhairi, mu yi wa iyayenmu, mu yi wa 'ya'yanmu, mu yi wa matanmu, mu yi wa shugabanninmu, mu yi wa malamanmu, mu yi wa ƙasanmu, mu yi wa al'ummanmu. Musifar da muke gani tana ta cin wuta a duniya, mu yi ƙoƙarin Allah ya dakatar da ita a can ya kashe ta, kada ta ƙaraso cikinmu. Mu yi ƙoƙari mu yi addu'a shugabanninmu, Allah ya cusa musu tausayi, ya cusa musu adalci, ya cusa musu wato kewaye su da mutane na ƙwarai domin su ci gaba da aikin alheri, ba waɗanda za su dinga ziga su suna ba su shawara gurguwa, in an faɗi a faɗi su yi ta dariya ba. Wannan addu'a ɗin wajibi ne mu yi wa shugabanninmu ita, domin dai su suke shugabancin, ko ba yadda za a yi, dole a ci gaba da yi musu kyakkyawar addu'a.
Wannan yana cikin abu na biyar da ake mai da hankali a cikin Ramadana. Abu na shida shine shiga itikafi. In kana da hali, ko kwana ɗaya ka itikafi. Wataƙila a rayuwarka baka taɓa yin awa 24 a cikin masallaci ba tun da kake a duniya. So in ka shiga masallaci, Allah Allah kake ce assalamu alaikum, kafin ma kai subhanallahi 33 wani ya fice waje. Kai ka ce masallaci wani wuta ce a ciki, ko wani zafi ne, ko wani ɗumi ne, ko wata wahala ce. Ba a son zaman masallaci. Ko Juma'a ne, ba a son a zo da wuri. Kai da ake son tun 9 ka zo masallaci, ka buɗe Ƙur'aninka, ka karanta Suratul Kahfi, ka wa Annabi salati dubu dubu, kai ta yi har lokacin sallah, ka yi addu'a. Amma sai kaga sai an ƙure, sai an kusata da sallah ake cika. Da kuma an ce assalamu alaikum, kafin ai subhanallah 33, walhamdulillah 33, Allahu akbar 33, wani ya kai ya buɗe shagonsa. Saboda sauri sauri muke mu bar gurin Allah. Ga inda ake rabon arzikin, ka tsallake ka tafi wajen neman arziki. Inda ake rabon ya fi muhimmanci akan da ake neman, dan sai an buɗe maka anan zaka samu a can. To ka zo gaban Allah kana ta sauri ka bar gurin. To ka yi ƙoƙari ka itikafi ko na kwana ɗaya ne, awa 24 kai a masallaci. In ko kana da hali, ka aje komai, ka aje kasuwancinka, ka aje komai, ka kashe wayarka, ka shiga masallaci kai kwana 10. Ba abin da kake sai ambaton Allah, sai zikiri, sai salati, sai istighfari, sai karatun Qur'ani, sai tunanin makomaka in ka mutu. Wannan shine itikafi. Ana yin sa a Ramadana kwana 10, amma yanzu wani ba zai iya kwana 10 ba saboda harkoki sun masa yawa, nauyi ya masa yawa. In yayi kwana 10 ma an ta neman sa kenan. To ko kwana ɗaya ne ka daure kai, ka shiga kai awa 24, ka shiga da magariba sai wata magaribar, ko ka shiga da azahar sai wata azahar din, ko ka shiga da dare sai wani daren. Za ka ji wani irin canji a rayuwarka da kai awa 24 baka fita daga masallaci ba. Za ka yi ta jin ƙaiƙayi kamar ka gudu, saboda shedan baya son ka zauna a nan gurin, baya son ka daɗe a masallaci, saboda ya san a nan ne mala'iku suke cewa Allahumma arhamhu, Allahumma gafirhu, Allahumma salli alaihi. To baya son mala'iku su yi ma addu'a. Wannan shine abu na shida da ake son a Ramadana. Abu na bakwai shine neman daren Lailatul Qadari. Allah cikin rahamarsa ya san shekarunmu ba sa yawa. Mafi yawa 80, in ka yi nisa ka kai 80, shi ma ka karasa da ciwo, ashima ne, hawan jini ne, ciwon zuciya ce, ciwon diabetes ne, wane ne wane ne, da shi ake karasawa. Jakakka biyu, ɗaya ta kayan sawa, ɗaya ta magani. Haka muke karasa rayuwarmu. Kullum kana bakin likita, in ma ka kai 80 ɗin kenan. To kun ga ashe sai Allah ya ware mana dare ɗaya. A dare ɗaya Allah ya zuba shekara 84 a cikinsa, wata 1000. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Ya fi wata 1000. Wata 1000 shine shekara 84 da wata 6. Ba za ka samu lokacin da za ka yi ibada ba, amma sai Allah ya ware maka dare ce tashi kai sallah, tashi kai salati, tashi kai istighfari, tashi ka tsaya ka kalli gabas kai ta roƙon Allah. Idan kai sa Allah ya karɓi wannan daren, zai maka adin a cikin littafin ka cewa ka shekara 84 da wata 6 kana bauta masa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nemi dare a kwanakin ƙarshe, ko 21, ko 23, ko 25, ko 27, ko 29. Kai dai ka san kayi bacci na kwana 365 a shekara, kwana 365. Ware kwana 10 kawai kai ibada, ai ba wani matsala bane a cikin kwana 365 da muke da shi a shekara. Ko ma da a ce kwana 10n ƙarshe na Ramadana ka rage baccin dare ka yi da rana, ai akalla dai ka amfana da waɗannan darare kuma ka samu lada. Sannan abu na takwas shine yin umara. Ga wanda yake hali, yake da iko, ya je ya umara a Ramadana. Domin yin umara a cikin watan Ramadana ya yi daidai da kamar kayi haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Annabi alaihi salatu wassalam ya je ya yi haji ƙwaya ɗaya ne a rayuwarsa, ya yi umara sau huɗu. To bayan ya dawo daga aikin haji, sai tare da wata mata a gona tana ban ruwa. Sai ce, wance, ya biki je aikin haji ba? Gashi duk jama'a sun bi ni haji, da mata da maza da yara da sauransu. Ta ce, ya Rasulullah, abin hawa biyu muke da shi, daga ni da mata da ni da mijina da ɗana. Su suka hau guda ɗaya suka tafi ai haji, ni kuma na tsaya nake ban ruwa da ƙwaya ɗaya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to idan Ramadana ya zo, ki je ki umara a Ramadana, daidai yake da kin yi haji tare da ni. Kisa an kana da hali, bayan ka taimaka wa makota, kakka ɗebe kuɗin gaba ɗaya, baka sai gero ka raba ba, baka sai shinkafa ka raba ba, baka sai masara ka raba ba, baka raba abin nan shuga ba, ka kwashe kuɗin gaba ɗaya ka tafi umara. Amma kana da hali, ka yi ciyarwa kuma ka ɗauka ka tafi Ramadana ka je kai umara, ladan da zaka samu ba kaɗan ba ne. Ga ladan yin kanta umarar, Ga kuma ladan kasancewa ka a Madina, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda kake tsakaninka da inda annabi yake kwance ba nisa. Wannan babbar daraja ce. Kuma ka dawo Maka, ka zo ka dinga sallah a harami. Kowace sallah a harami guda ɗaya daidai take da irinta irinta guda 100,000. Azahar 100,000, la'asar 100,000, magariba 100,000, isha 100,000, asuba 100,000. Mun lissafa sallar 100,000, ba za ka yi sallah 100,000 ba sai ka shekara 55 da wata 6 da kwana 20. Shine daidai da wato kowace sallah a harami za ka samu ladan shekara 55 da wata 6 da kwana 20. Wanda yake da hali ya bari a bashi a baya? Akwai kuɗinka a jihunka, ka ƙi zuwa umara kuma a Ramadana, kuma ga dama ta samu bayan ka taimaka dangi. Wani sai kaga ya kwashe kuɗin bai ciyar da kowa ba, ya tafi umarar. To ba irin wannan muke so ba, wanda zai haɗa biyu, ya yi ciyarwa kuma ya tafi ya je ya umara. To muna fata Allah ya amsa mana, Allah ya karɓi ayyukanmu. Sannan sakamakon da mutum zai samu a Ramadana in yayi waɗannan, to shi kuma zai samu na farko la'allakum tattaquna, zaka samu taƙawa. Ita kuma taƙawa ita ce mabuɗin aljanna. Inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im, inna lil muttaqina mafaza. Da ita ake samun mabuɗin aljanna. Sannan zaka ƙara tausayi a ranka, domin kayi azumi awa 13. Za mu yi azumi wannan shekarar da yan tun ana asuba tana ketowa ƙarfe 5:40 ake sallah asuba, sannan kuma ana shan ruwa 6:40. Kaga za mu yi kusan awa 13 kenan ana azumi. To waɗannan awa 13 zai koya maka ladabi. Ka ji yunwa awa 13, idan wani ya sallama ya ce ban karya ba, ka san ban karya ba ba ta da daɗi. To zaka koyi tausayi na taimaka wani. Sannan zaka koyi haƙuri, haƙuri wajen bin Allah, haƙuri ga barin saɓon Allah, haƙuri kan ƙaddara mai raɗaɗi. Sannan zaka koyi godiya. Sannan kuma ga sallah sai ta zo daidai lokacin, sai a yi fidda kai, sai kuma a yi kwalliya, a yi ɗinkin sallah, a kwashi iyali a je a yi sallar idi. To wannan shine abin da ake so mutum ya yi tanadi in Allah ya kai mu da rai da lafiya a ci moriyar wannan dama. Muna fata Allah ya gyara mana halayenmu, ya gyara mana ɗabi'unmu, ya saukar da rahama a kanmu, ya kuma yi mana albarka da mu da matanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu. Allah ya ji kan iyayenmu da suka rasu, wanda suke da rai da mu da su Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu yi rayuwa mai kyau, Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya kawo mana da musifa da bala'i da tashin hankali da masifu iri-iri, Allah ya raba mu da su. Shiryayyunmu Allah ya ƙara musu shiriya, kangararrunmu Allah ya shiryar da su. ‘Ya'yanmu Allah ya musu albarka, masu neman ilimi da masu sana'a da masu kasuwanci da masu noma da masu kiwo, kowa Allah ya masa albarka inda yake, Allah ya buɗe masa inda yake. Masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Allah muna roƙonsa afuwarsa da gafararsa da rahamansa da jin kansa, Allah ya lulluɓe mu. Allah ya ba mu duniya mai kyau, ya ba mu lahira mai kyau. Allah ya mana arziki, ya mana wadata. Allah ya wadata mu da imaninmu, ya kare mana mutuncinmu, ya tsare mana rayuwarmu, ya sa mu gama da duniya lafiya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقوموا لصلاتكم.